Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin ajinmu na Introduction to Digital Marketing. Kamar yadda muka sani, ko da yaushe waɗanda suke digital marketers sun san akwai wasu abu da ake ce musu fundamental a cikin digital marketing, akwai kuma wasu abu da ake ce musu keys. Menene fundamental? Idan ka ga an ce maka fundamental, tiraku abubuwan da suka samar da shi asalin digital marketing. Shin me da me yake cikin digital marketing? Sannan kuma yaya ake gudanar da shi? Keys ɗin nan, idan ka an ce muku keys, kamar irin a ce hanyoyin saduwa da digital marketing. Kamar yanzu a misali, zan ce digital marketing yana da seven keys, yana da ma'ana hanyoyi guda bakwai da ake yin digital marketing a kan shi. Hanyoyi bakwai ɗin nan sun fara daga content marketing. Menene content marketing? Shine ya za ka tsara rubutun da idan mutane sun kalla zai zamanto an siya. Saboda idan ka lura, a matsayinka na digital marketing, ko da baka sami kuɗi ta platform ɗin da suka tsara wannan digital marketing ɗin ba, kana da content ɗin da ake ce mai sell content. Me sell content? Shine alal misali akwai kamar development agency, ƙungiyoyi na bunƙasa al'umma, gina ci gaba, kamar irin su Vision 2020 da zaka samu, wanda ba sai mun kama sunansu ba, ko gwamnatoci, to suna da wani saƙo da za su siyar. To a matsayinka na content marketer, kana iya tsara rubutun da zai janyo hankali a siyar da saƙon wannan manufar tasu. Su kuma waɗanda suke siyan wannan content ɗin naka, daman already suna da abin da a cikin digital marketing ake ce mushi digital marketing reporting software. Su kamar yanzu a misali development agency sukan samar da software da suke musu leƙen me aka zuba a cikin Facebook, akan me da me aka yi magana. Alal misali, content ɗin da ka rubuta, ka rubuta ne akan mahimmancin ilimi ga ƙananan yara maza da mata. To akwai kamar irin a misali a ce UNICEF tana da buƙatar irin wannan content ɗin, sai aka ga cewa rubutun da ka yi ya ja hankalin mutane har ya kai ga content ɗin da ka zuba ya kai viral content. Shi ma wannan wani ɓangare ne daban a cikin content marketing. In kuka ga an ce muku viral content, wani karatu ne mai zaman kanshi wanda watakila a class mai faɗi za a iya sanin wannan abu. Sai sannan kuma akwai abin da ake kiran shi social media marketing a cikin digital marketing. Me social media marketing? Shine social media marketing zaka kalli social media handles kamar abin da ya kama daga Facebook, Instagram, Telegram da makamantansu. Su ma digital marketing ne da ake iya siyar da abu, yake da hanyar samun kuɗi kamar guda biyu, kamar yadda muka yi magana. Farko, wanda ya samar da platform ɗin a matsayin social media marketing na networking marketing yana iya karɓo wasu talle da yake jan hankalin mutane a ciki. Waɗanda suka fara ganin digital marketing a watanni 2 zuwa 3 nan, za ka iya samu idan ka sa bidiyo a cikin Facebook ɗinka, za ka iya gani kamar ɗan minti 2, 3, kamar yadda ake sa talla a YouTube ana sa talla a naka. Ma'ana su ma sun karɓo talla ne a wajen wasu saboda su ga wannan tallan nasu. Talla content ɗinka an saƙala tallan wasu ne, idan aka gani za a biya su, su kuma za su biya ka kasanka a ciki. Wanda shi ma kowane social media company yana da wani abu da a cikin digital marketing muke ce mishi compensating plan. Menene compensating plan? Shine yawan subscribers, viewers, reaching hours da abubuwan da suke kama da. Sannan a cikin keys na digital marketing akwai abin da ake ce mai email marketing. Shin menene email marketing? Email marketing shine marketing ɗin da kake iya tura saƙo daga email ɗinka zuwa email ɗin customer ɗin. Wannan saƙon customer ɗin regular customer ne ko sabon customer ne, ko kuma talla ka sa cewa idan kana neman ƙarin bayani akan abu kaza, danna waje kaza, wanda shi ma idan aka sa a social media ana sa link ne da kana dannawa zai kai ka ka cike wani form, wanda su kamfanin da su yi maka email marketing za su sami email ɗinka saboda su dinga maka corresponding na tura maka saƙonni. Shi ma wani rukuni ne daban a cikin digital marketing. Sannan kuma akwai premium digital marketing. Abin da ake kira premium digital marketing shine kamar irin digital marketing da za a yi shi tsakanin Manyan 'yan kasuwa wanda ake kamar irin masu fasalin Zoom, kamar irin su team meeting na Office 365 wanda Microsoft suka yi shi, shi kuma Zoom wani abu ne wanda yake mallakin kamfanin Google. Dukkan su suna cikin digital marketing. Har yanzu dai muna magana akan cikin keys na digital marketing. To, faɗin digital marketing ya kai kowanne idan ka ɗauka a matsayin sana'a, za ta iya zamanto maka hanyar dogaro da kai da take da ƙofofi daban-daban da hanyoyin shigowa kuɗi. Misali, kamar yadda muka bada misali da social media marketing, mu ɗauki Facebook. Idan aka ce maka a Facebook, bayan monetization, menene yake kawo maka kuɗi? Mutane za su yi ta mamaki cewa, ko kuma kaso 80 cikin 100 na mutane suna kallon cewa monetization shine yake kawo kuɗi a Facebook kawai. A yanzu akwai waɗanda suke iya buga stream game. Menene stream game? Akwai game-gamen da aka sa su za ka iya buga shi direct a cikin Facebook, wanda idan kana bugawa yana gathering audience wanda duk duniya ne suke iya bugawa, kamar ire-iren game ɗin su ball, wani ball da ake ce mishi Top 11. Top 11 ball ne da za ka haɗa squad na team da playoyinka da sunansu da kaza da kaza, wani ya sa ku buga a cikin Facebook. Yawan masu kallon yana iya ba da hours ɗin da suke so, ko da followers ɗinka da likers ɗinka da Facebook ba su kai kaza ba. Amma idan ka buga game kaza, mutanen da suka kalli bidiyo ɗin, suka kalli adadin content ɗinka da ake so a biya ka, za su biya. Sannan kuma a cikin Facebook ɗin nan still akwai abin da ake ce mai event design. Menene event design? Shine za ka tsara wani biki cewa, ko kuma wani lamari da za ka gayyaci mutane cewa, da Allah ina son, a misali kenan, na yi wani gidauniya da zan taimakawa yara da suke da buƙata ta musamman don a ba su tallafi na karatu da abin da ya kama da haka. Don haka a wannan abu, a cikin wannan event design din, za ka ce to, da Allah duk wanda ya halarci wannan bikin zai biya kaza a matsayin star na Facebook. Star a Facebook wani abu ne wanda yake digital currency ne mallakin kamfanin Facebook. Kamar yadda mun sani cewa a duniyar kimiyya akwai wani abu da ake ce na digital currency waɗanda mutane sun yi ta mining, amma to wannan bai kai mahimmancin waɗannan digital currency ɗin da suke cikin social media ba. Wannan star shi digital currency ne na Facebook, wanda idan aka tara maka waɗannan star ɗin don ka taimaka wa yaran da suke da buƙata ta musamman, idan ka converting ɗin wannan star star ɗin da suka sa musu, za ka iya converting ɗinsu into the naira, euro, dollar da makamantansu zuwa kuɗin da kake so, ka withdrawing ɗinsu kuma ka yi amfani da su a wannan event ɗin. Kamar yadda na yi magana, akwai abin da ake ce mai premium content. Shin menene premium content? Bidiyo da za ka ɗora a cikin Facebook ɗin, ka ce ba kowa da kowa gama garin 'yan Facebook ɗinka ba ne za su gani. Lokacin da za ka publish ɗin shi, za ka select ɗin cewa duk wanda zai gani sai ya biya naira kaza. Kamar yadda idan ka je a ƙasa a cikin YouTube, bayan ka yi subscribing, akwai wani waje da za an sa join. Idan ka sa join, bidiyo ɗin da ake biyan kuɗi ne za ka gani. Kamar yadda a cikin YouTube ɗin akwai wani abu da za ka iya kallon bidiyo da ake ce mai on demand. Duk waɗannan abubuwa ne da za ka dinga subscription lokaci zuwa lokaci. To don haka faɗin da yake cikin digital marketing yana da yawa da hanyar samun kuɗi da yawa. Kamar yadda na yi magana cewa premium content group, hatta aji, ana iya yin aji da cewa yau na ware aji zan yi shi a cikin Facebook kawai. Kuma duk mutumin da yake cikin Facebook ba zai iya gani ba sai mutumin da ya biya kuɗin registration na makaranta, wanda shi ma yana da tips ɗin shi da ake iya koyarwa a ciki, wanda a aji na gaba watakila, ko kuma idan har Allah ya sa seminars ta yi faɗi, mutane suna ganin cewa za mun ɗauki abu kaza, muna son mu sami ilimi mai faɗi a kai, za a iya tuntuɓar mu a Mai Kwalla ICT Solution domin ƙarin bayani akan waɗannan abubuwa. Saboda lokacin da za a gabatar da aji ya yi ƙarancin da duk abin da ka ɗauko ba za ka iya breaking ɗin shi down into the yadda mutane za su gane shi yadda kake buƙata ba. Abin da kawai daman na zauna ne shine Na ɗan ba ku highlight, na faɗa muku point ɗin abubuwan da za ku dinga gani da damammakin da suke cikin digital marketing. Jama'a, assalamu alaikum. Na gode, ni ne naku Ahmad Tijjani Usman.